Babu shakka wannan world totalitarian government zai ci musulunci da yawa, wanda shine manufa ta wannan majalisar da bokon ka ya ɗauke ka ko rashin addinin ka ya ɗauke ka, har ka wayi gari kana kallon majalisar a matsayin wata majalisa ta kirki wadda aka kafa domin assasa wani alkhairi ga duniya, alhalin ku an assasa tana domin shari kurum, tunda Allah ya ce la tufsidunna fil ardi marrataini. A duk lokacin da suka kafa majalisa, barna za ta yi. Sun kafa League of Nation, ta zo ta yi barna, ko ba haka yake ba? To yanzu sun dawo sun kafa Majalisar Ɗinkin Duniya, kaga marrataini kenan. Ita ma majalisar ta Ɗinkin Duniya ba wani abu za ta yi ba face barna, domin ko gashi nan a yau babu abin da take talla in ba barna ba. Sun samu musulunci gaba, sun ce addinin musulunci shine mafi girman maƙiyinsu. Sun ce ba su da maƙiyi tamkar addinin musulunci, don haka duk wani abu na yaƙar addinin musulunci shi suka sa gaba. Suna fafutukar kare 'yancin bil'adama, alhali ga wasu ƙasashe can suna hana addini na musulunci. Yau idan ƙasar ku ta ce ba a addini nau'i kaza, 'yan human rights za su taso, ba a aminta ba, an tawaye 'yancin bil'adama. Amma a Angola ana can ba a addinin musulunci, an yi banning Islam, kuma shiru kake ji kamar an shuka dussa. Sa'an nan in ka shiga a wani yanki na China, an hana addinin musulunci, shiru kake ji kamar an shuka dussa. Dibi tsiyar da ake shuka ma musulmi da musulunci a ƙasar Ukraine, amma ba a faɗi, shiru kake ji kamar an shuka dussa. Ga ƙasashe nan da dama waɗanda suke fafutuka ma suna ganin cewa a hana musulunci ga baki ɗaya, babu wani abu da ake musu. Wasu ƙasashen kuma ana sa dokoki waɗanda suke taka musulmi da musulunci. Musulmin Amerika ka kuka cewa musulunci a Amerika an maishe shi abin kyama, abin faɗa. Dare da rana ƙoƙarin ake a ci zarafin musulmi da addinin musulunci. Ina 'yancin ɗan adam ɗin yake? Ina 'yancin bil'adama? Ina ko masu kare 'yancin na bil'adama? Babu right for religion, babu right for thought, babu right for expression. A cikin watan nan na Ramadana ma da tsananin ƙiyayya ya taso ma mutanen ƙasar Rwanda, bance rashin kunyar da aka yi ma addinin musulunci a kusan shekaru 30 da suka wuce a Rwanda ɗin, aka riƙa kisan musulmi. Yanzu yaƙin an canza tarihin, an ce ai ba musulmi aka kasa ba, wata ƙabila ce aka kasa, ana faɗa ne da Hutu da Tutsi da menene da menene da menene, wanda musulmi ne ake kisa. Akwai masallacin da aka zo aka buɗa musu wuta, sai da aka ƙare su gabaki ɗaya suna sallah. Sa'annan da aka kammala Rwandan genocide, a Anglican churches da aka shiga nan aka yi ta ɗauko ƙoƙon kan mutane musulmi da aka kashe. An kashe sama ga mutum miliyan 1, sai musu yankan rago. Ku duba ku gani, kaji tsit, babu wani labari, kamar an yi ruwa an ɗauki. To duk abin da aka musulmi wancan lokacin har yau ba a gama ba. An ce kuma yanzu an yi banning na kiran sallah asuba. Musulmi sun kai ƙara, ba a asalatu, ba a kiran sallah, ba a komai, balle ka san lokacin sahur, ka san lokacin da za ka fara, za ka ajiye abinci, balle ka san lokacin sallar asuba. Wai is a public disturbance. Wasu ka ce to ai muna da gidajenmu kusa ga coci, cikin dare kiɗi suke muna, suna ta service ɗinsu har gari ya waye. A wannan daidai ne, babu laifi, human right, human right, human right. Kiran sallah wanda za a kira Allah a ce Allahu akbar, Allahu akbar, a public disturbance, public disturbance. Duka human right ɗin da ake faɗi kenan.
Don haka ya uwa musulmi, mu kalla, mu kula, kada mu zama makafi. Mu san zamanin da muke rayuwa cikin shi. A Central African Republic, musulmi aka kama, aka bubbuge, aka gasa shi gaban kowa, aka ci nama ne. Duniya ta sani, kaji ana labari. Da musulmi ne suka yi wannan, ƙaƙa ka gani? Da yanzu duniya ta ɗauka, har koyaushe labari ake yi. To dama yana cikin hanyar yaƙar musulmi ya kasance a yi amfani da midiya a yi ta yaɗa ɓarna game da addinin musulunci, a yi ta yaɗa ƙarya, ana ta yaɗa ɓarna game da addinin musulunci. Dama Annabi sallallahu alaihi wasallama ya faɗi, ya ce ta kunu fitinatun, wata fitina za ta kasance ƙarshen zamani, tastanziful araba, wadda za ta shafe Larabawa ga baki ɗaya. Ya ce ƙatala hafin nari, waɗanda aka kashe cikin wannan fitinar duka 'yan wuta ne. Ya ce al-lisanu fiha ashaddu min waqa'i saifi, halshe a cikin wannan fitinar, wannan harshe na ɗan adam, propaganda, ya fi kaifi bisa ga saran takobi. Don haka Annabi ya riga ya karantar da mu sharrin media. Wannan yana cikin al-Musnad na Imamu Ahmad, Imamu Ahli Sunna wal Jama'a, as-sabir fil mihna, ba kirkirwa ne ba. Shine hadisi na 6980 daga Abdullahi bin Amr bin al-As. Wani hadisin ma da Ibnu Majah ya zo da shi a littafin Sunan, hadisi na 442, yana a Silsilatul Ahadisi Sahiha, hadisi na 1887. Annabi ya ce sayati alan nasi sanawatu qida'a, ya ce shekaru na yaudara za su zo ma mutane. Za a yi ta yaudaran kwakwalen mutane, a raba ka da addinin ka baka san an raba ka da shi ba, a yaƙe ka baka san ana yaƙin ka ba, ka ba da taimako da gudunmuwa 100% na duk abin da kan mallaka wajen yaƙin addininka. Ya ce yusaddaqu fi hal kazibu wa yukazzabu fi hal sadiq. Ya ce a cikin wannan yaƙin mai gaskiya za a riƙa ƙaryata shi. A wannan fitinar, waɗannan shekarun, maƙaryaci shi kuma za a riƙa gaskata shi. Za a gaskata maƙaryaci sannan kuma a ƙaryata mai gaskiya. Wa yu'tamanu fiha al-kazib, wanda yake mutumin banza maƙaryaci a ce shi mai amana ne. Wa yukhawwanu fiha al-amin, shi kuma amintaccen mutum wanda yake rungume da Alqur'ani da Sahihul Bukhari, shi kuma a ce ba amintacce ba ne, mutumin banza ne. Yace wa yatakallamu fiha ar-rawaybaza, ya ce sai ka samu lalatacci yan iskan mutane suke magana ana ji, suke da baki, suke riƙe da midiya. Mutanen banza suke riƙe da midiya a wannan zamanin. Sahabbai suka ce, ya Rasulallahi, wai wane ne a rawai ba ɗin nan? Annabi ya ce ar-rajulu tafe, mutum ne wawa sauna, fi amril amma, wanda za a naɗawa ga al'amarin jama'a. Kuɗi za a bashi, akan kuɗin da aka bashi bai son ya rasa waɗannan kuɗin. Za a yi amfani da kujera ta awa musulunci duk ɓarnar da ake so a yi, awa al'ummar shi duk ɓarnar da ake so a yi mata, domin ya kare kujera da kuma kuɗi na duniya. Akwai wanda ya fi shi wuta irin wannan? Kuma wallahi hadisi ne ingantacce, wanda aikin da Majalisar Ɗinkin Duniya take kullawa, take shiryawa a yau kenan. Midiyar ga hannun wa take? Ga hannun mutanen banza take. Suna yada abin da sun ga dama game da musulunci, suna suka, suna aibanta addinin musulunci, sannan suna azurta wanda suka so. Mutumin banza ka gane shi da ya taso ya ce ni mutumin banza ne, kwana biyu sai ka gane shi da wani wargajejen gida, ka gane shi da katuwar mota, ka ga yaro ɗan ƙarami ya bar kai kamar dambu, kai ya mishi kamar abin nan, kamar kabeji. Ya yi shiga irin ta 'yan daudu da sarƙa ga wuya da abin hannu, waƙa kawai zai yi, kuma waƙan nan fa kuwace kuwace kawai ake yi. Kwana biyu sai ka gane shi da limousine, ka gane shi da wannan irin mota, ka gane shi da wancan irin abu. Ana azurtar da mutanen banza.
Wanda ya buɗe Sahihul Bukhari ya karance, ya karanta Muslim, ya karanta Abu Dawuda, ya karanta Tirmizi, Nasa'i, Ibn Majah, bancin ya yi Muwatta, ya yi Sunanul Kubra na Baihaqi, ya yi Sunanul Kubra na Nasa'i, ya yi Sunanul Daraqutni, ya yi Sunanul Darimi, ya yi ga sunan littattafai. Duka ya gama karatu waɗannan littattafan, yana biɗar ma abin da zai karya kumallo bai samu ba. Malami nawa ne zai tashi tafsir ma babu abin da za a ci gida ne? Ga al'ummar musulmi dubu kan dubu. Annabi ya ce la taqumu sa'atu hatta yakuna as'adun nasi bid dunya luka abni luka'in. Yace duniya ba za ta tashi ba sai ya kasance mafi arzikin mutane ga duniya shine wulakantacce dan wulakantacce, wanda ya gado wulakanci. Wasu su ma shegu ne ko? Su ne suka taso, su ne yanzu ke arziki. Mace da ta fara fitsaranci sai kaga ta yi arziki. Matan aure tana can tana ta wahala gidan miji, bata samu ba, amma sai ta gansu sun ɗarma a tamfar da suke so su ɗarma, sun sa tufafin tsaraici irin waɗanda suke son su sa, sun shiga motar da suke son su shiga. A social media sun saka hotonsu suna Dubai, gobe kuma sun saka sabon hoto suna Ingila, jibi kuma suna Paris, gata suna China, suna ina, suna ta ɗaukar hankali. To ki yi haƙuri ya uwata, mau'iduki fil janna. Ki yi yadda manzon Allah ya ce maɗiyar shi Fadima ta yi, ta ci gaba da daka, ta ci gaba da niƙa gidan mijinta. Wallahi akwai ranar ƙin dillanci, yinin kiyama yana tafiya. Ran da hankicif ɗin da za a baki wanda za ki goge zufanki da shi kurum ya fi duniya da abin da ke cikin duniya tsada. Su kuma ran da suke cikin wuta Allah na gana musu baƙar azaba. Fa yawma izin la yu'azzibu azabahu ahad. Azaba ce wadda duk wani mai azaba na duniya bai taɓa tunanin irin wannan azabar ba, balle har yayi tunanin yayi ma wani irin wannan azabar. Azaba ce duk wani bala'i da kake tunane ka ƙure wannan bala'in bai kai ga azabar Allah ba. Wala yusiqu wasaqahu ahad. Kuma ɗauri irin wanda Allah ka yi ba wani wanda taɓa irin wannan ɗauri. Don haka akwai wannan yinin, ka rabu da su, yana nan tafi. Kuma yinin yana kusa, su suna ganin shi nesa, Allah ce mu ko muna ganin shi kusa. Don haka wannan majalisan za ta yi amfani da midiya ta taɓatanci ga musulunci, ta taɓatanci ga addinin musulunci. Sa'annan su yi amfani da duk abin da suke amfani da shi economically su yaƙi addinin musulunci, ya zamanta kwabo bai shiga cikin musulunci, bai fita. Yau al'ummar musulmi su haɗu a ce man zallazi ya ƙuridu Allah qardan hasanan, abin da za a tara bai sayan tayan motar wani makiɗi, wani makiɗi wanda zai waye gari kawai a kama duddumniya yana tumaye-tumaye, shi kai ne bai san abin da yake faɗi ba. Ya yi shaye-shaye, ya bugu, ‘yan mata tsirara ana ta raye-raye, ba a san abin da ake yi ba. Abin da zai samu ya fi abin da duka jikokinsu a Siddiƙul Akabar na wanga zamanin ke iya tarawa. Akwai wani wanda kawai ya ɗaga hannu ya ce yana son taimako ko? Kwanakin baya ce mota ta ce zai sayi ko menene? Wani mawaƙi ne dai, wani dai, wani can wani ne. Birthday na zai yi ko menene zai yi? Naira nawa aka tara cikin kwana ɗaya? An tara mai miliyan 200. Sa'o'i fa an tara miliyan 200. To ina irin musulmin da ke iya wannan? Shi fa wa'ancan 'yan iskan duniya ne, sun imani da duniya, sun wa duniya haka. Ina waɗanda suka yi imani da Allah, waɗanda ke iya wa Allah haka?
Wannan sai zamanin su As-Siddiqul Akbar. Suka musulunci bai kunya wannan lokacin. To za a yaƙi musulunci economically, za a karya musulunci economically. Kai duk da akawun na musulunci za a sa shi gaba, ana kallon abin da ke shiga yana fita. Naira 50 ta shiga, 2,000 sun fita, naira 1,500 sun shiga, 3,000 sun shiga, naira 500 sun shiga, naira 200 sun fita. Haka ne akawun na musulunci ke tafiya. Akawun na mawaƙi guda, wanda fa ku malamai kuna yaƙi da mawaƙan duniya ga baki ɗaya, da 'yan iskan duniya ga baki ɗaya, da majalisar ɗinkin duniya ga baki ɗaya, da kafircin duniya ga baki ɗaya. Kafiri guda na cikin garinku yana da abin da duk taron ku ba ku da shi. Yana iya zartar da abin da ba ku iya zartarsuwa. Kuma in ya ɗaga hannu ya ce ga ƙwaryar kafurci, ina waɗanda suka yadda da kafurci, za su zuba abin da in an tara ƙwaryar masoyan manzon Allah, ina masoyan manzon Allah? Son da suke makafurcin ya fi son da muke ma manzon Allah. Kuma haka ne muke rayuwar. To wannan majalisar kusa abin da suke shuka, kusan kuma abin da suke ginawa.